Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na takaitattun labaran duniya. Sunana Hamida Muhammad Idris. Rahotanni daga ƙasar Turkiyya na nuni da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na cikin ƙoshin lafiya bayan tuntuɓen da ya yi a lokacin da ya kai ziyarar fada shugaban Turkiyya jiya Talata, kamar yadda mai taimakawa shugaban kan harkokin yaɗa labarai Sunday Dare ya bayyana. Tinubu ya samu gagarumar tarba daga takwaransa na Turkiyya a wani biki da ya halarta a Ankara, babban birnin ƙasar. A cikin wani faifan bidiyon da aka wallafa a shafin X na shugaban Turkiyya, ya nuna lokacin da shugaba Tinubu ya yi tuntuɓe ya yi ƙasa, sannan aka yi gaggawar kai masa ɗauki bayan wuce jerin sojoji da manyan baƙi da ke tsaye. Daga bisani aka haska Tinubu da shugaba Erdogan suna tattaunawa. Babu wani rauni da shugaban Najeriya ya samu bayan tuntuɓe, a cewar Sunday. A ci gaba da labarun ƙasashen ƙetare kuwa, gwamnatin Ukraine ta ce Rasha ta kai hari kan wani jirgin ƙasan fasinjoji a yankin Kharkiv wanda ke ɗauke da fasinjoji kusan 3,000. Mataimakin Firaministan ƙasar ya ce an kai harin ne da jirage marasa matuƙa guda uku, inda suka kai hari kan ɗaya daga cikin taragan jirgin wanda ya kama da wuta. Mutane biyu sun jikkata yayin da ma'aikatan ceto ke ci gaba da aiki a wurin. Tun da fari dai, Rasha ta kai wani harin jirgi mara matuƙi a birnin wanda ke kudancin ƙasar, wanda ya kai ga mutuwar mutane uku da jikkata gwammai. Tsohon shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya tofa albarkacin bakin shi game da batun kamawa da korar bakin haure a Minneapolis, inda ya ce abubuwan da suka faru a makonnin da suka gabata ya saɓawa aƙidu da aka kafa ƙasar Amurka da shi. A cewarsa, Amurka ba ƙasa ba ce da ake harba 'yan ƙasar a kan tituna, ko kuma wadda ta yarda da musguna mutane saboda sun yi abin da kundin tsarin mulkin ƙasar ya ba su dama. A kalaman da ake zargin yana yin su ne ga shugaban ƙasa Donald Trump, Biden ya ce babu wani mutum guda da zai ruguza aƙidun Amurka, ko da kuwa shugaban ƙasa ne. A ƙarshe, Joe Biden ya yi kiran a gudanar da cikakken bincike mai cike da adalci kan mutuwar masu zanga-zanga guda biyu. A labarun wasanni kuwa, Pep Guardiola ya sake jaddada sukar da yi wa alƙalin wasa Ferrari Hallam bayan wasan da Manchester City ta buga da Wolves a ƙarshen makon da ya gabata a Premier League. Ɗan wasan ya zargi Hallam, wanda ya busa wasan farko a babbar gasar ta maula ta Ingila, da ƙoƙarin nuna kansa bayan da ya tsaya kai da ƙafa kan hukuncinsa na ƙin baiwa Manchester City bugun fanariti. An ba ɗan wasan shawarar da ya duba VAR ko ɗan wasan Wolves Jason Mosquera ya taɓa ƙwallo da hannu, amma sai ya yi ƙememe kuma bai sauya hukuncin da ya yanke tun da fari ba. Ƙarshen takaitattun labarun kenan. Sunana Hamida Muhammad Idris. Allah ya sada mu da alkhairansa, amin.